Na rantse muku da Allah, na rantse da Allah, na rantse da Allah, irin yadda Najeriya take, na rantse da Allah, Tinubu ya yi kaɗan ya kalli huskan bai ce a zo a yi auren jinsi.
Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labari da ɗumi-ɗuminsa, yanzu yanzun nan Sheikh Bello Yabo ya yi kaca-kaca da shugaban ƙasar Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu a kan saka hannu da zai yi a takardar auren jinsi, wanda a yanzu haka malamai da yawa sun fito sun yi tsokaci a kan hakan. Haka zalika mutane da yawa sun yi Allah wadai da hakan, domin kuwa mace ta auri mace, namiji ya auri mace, babu tsarin nan a addinin Musulunci. Amma a yanzu haka ana shirin kawo mana wannan al'ada a garin Najeriya, wanda a yanzu haka lamarin ya jawo cece-kuce a kafofin sada zumunta, inda a yanzu haka mutane da yawa suna ta tofa albarkacin bakinsu. Shi ma Bello Yabun ya fito ya kace-kace da shugaban ƙasar Najeriya, kamar yadda za mu saka muku cikakken bidiyon ku saurara. Amma kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. Yanzu yanzun nan Bello Yabun ya fito ya kaca-kaca da shugaban ƙasar Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu a kan maganar auren jinsi da ake nema a sa hannu a ringa yi a Najeriya, wanda a yanzu haka lamarin bai yi wa malamai daɗi ba. Hakan ne sa kowanne malami yake fitowa ya tofa albarkacin bakinsa, inda a yanzu haka shi ma Bello Yabun ya fito ya tofa albarkacin bakinsa kuma ya yi raga-raga da shugaban ƙasar Najeriya ɗin wato Bola Ahmed Tinubu. Ga cikakken rahoton nasa, ka saurara ka ji dukkan abin da ya bayyana a dangane da auren jinsin da ake shirin a fara yi.
Amma na rantse muku da Allah, na rantse da Allah, na rantse da Allah, irin yadda Najeriya take, na rantse da Allah, Tinubu ya yi kaɗan ya kalli huskan bai ce a zo a yi auren jinsi. Amma in yana iyawa, muna nan muna saurare da ya ce. In yana iya ya ce, kuma ba shi ba, da shi da duk wanda a tare da shi, duk wanda adda bakin buɗa ya ce mu mun ka ce a yi auren jinsi Najeriya, muna nan muna jira ne mu gwada mai uwa ta bata haife shi ba. Don haka wannan is a non-issue, ku kwantar da hankalinku kawai, ku ɗau, ku ce ga wata matsala in kuna da. Sannan yanzu don Allah, in dai ko za ku wa Tinubu adalci, Tinubu musulmi ne, ko mi lalaci ne dai musulmi ne, yana amsa sunan musulunci ko? Mun yadda duk gida ne ba musulmi, shi ɗaya musulmi gida ne, da mata ta da ƴaƴa ne duka ba musulmi ko kwa shi ɗai, shi ɗai kashe da. Amma dai tun da dai har yanzu bai ce ya fita ba, dole mu ce dai yana nan cikin musuluncin. Ba a kai ne ne ma an ka ce musulun musulun ba. Shi kashin bai da saɓani game zama ne musulmi. To shi ma Tinubu bai da saɓani game da zama ne musulmi, sai dai muna iya kira ne lalataccen musulmi. Don bancin lalaci, yaya kan bari matarka ta jaye ƴaƴanka da waɗanda ta haifa da waɗanda ma ba ta haifa ba, ta jaye su ta kai su ga addinin ta, kai sun ka ba addinin ka, ƴaƴan da ka haifa, matarka ta jaye ƴaƴanka, iyakan lalata, babu lalataccen namiji Najeriya kamar Tinubu. Ina fata kun fahimta. To yanzu wanda ya kasa ɗaukar rigimar matar da ya aje, kuka tsammani ya ɗauki rigimar su Bello Yabo? Don haka don Allah ku bar magana auren jinsi. To yanzu Tinubu ni ce muku, inda za a yi adalci musulmi ne ko? Iyaka mu ce lalataccen musulmi. To yanzu da shi da wanda ba musulmi ba, wa ya fi kusa ga musulunci? Shiya. To jama'a, kar ku manta fa 2014. Wannan guguwa ba wai bana ba, ta yi shekaru, lokaci-lokaci tana tasowa. Lokaci-lokaci, aikin ƙasashen Turai ne.
Su abinda suke so yadda waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'an. Ku kafirce ma Allah wanda sun kafirce don ku zan daidai wa daida. Haka suke so. Su ƴan iska ne, don haka suka yi duniya ta duk kowa ya koma ƴan iska, musamman Afirka da an kame su a bayi, an kame su a daddale a dilo.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan cikakken rahoton, na san cewa ka ji irin tofa albarkacin bakinsa da Sheikh Bello Yabo ne ga Bola Ahmad Tinubu a kan saka hannun da yake nema ya yi a takardar auren jinsi, wanda a yanzu haka lamarin bai yi wa 'yan Najeriya daɗi ba. Malamai da yawa a yanzu haka kowa yana fitowa ya bayyana cewa wannan ba tsarin addinin Musulunci ba ne ba. Haka zalika kuma idan aka kawo abin Najeriya, mutane ba za su ji daɗi ba, domin fushin Allah zai tabbata a kan mutane, kamar yadda a yanzu haka addinin Musulunci yadda ya tsara shine mace ta auri namiji, kamar yadda a yanzu haka kuma namiji ya auri mace, duba da irin yadda Allah ya tsara halittarsa, amma ba a ce namiji ya auri namiji ba, mace ta auri mace, hakan sam bai dace ba. Inda a yanzu haka mutane da yawa su ma suna ta tofa albarkacin bakinsu a kan maganar auren jinsin. Wasu da yawa sun bayyana cewa hakan ba zai taɓa faruwa ba, wasu daga ciki 'yan kaɗan su kuma suna so hakan ta faru, musamman 'yan daudu. To mai sauraro, me za ka iya cewa a kan wannan rahoton da muka kawo maka? Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.